Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Yusuf Haruna kamar yadda kuka sani. Insha Allahu a cikin sabon bidiyon mu na yau za mu nuna muku hanyar da za ku bi ku hana matarku ko budurwarku ko ƙanwarku ko ƙaninku chatting. So da yawa za ka ga wani lokaci kana da 'ya, sai ka ga abubuwan da take yawan yi a chatting suna damunka sosai. Kuma kayi kayi akan ta rage wannan chatting ɗin, bi ma'ana ko tana raba dare kamar misalin 12, ƙarfe 1, ƙarfe 2:30 a online. To in dai ka bi wannan hanyar, insha Allahu za ma ka hana ta chatting ɗin gabaki ɗaya, ko da ta so ta yi ba za ta iya yi ba. Ko kuma kana da mata, ka sai mata waya domin wasu abubuwan, kawai sai ta ringa hawa online ba tare da ka ba ta damar hawa online ɗin ba. To insha Allahu idan ka bi wannan hanyar za ka hana waɗannan mutane chatting gabaki ɗayansu, har sai idan kai ne ka ga damar su ci gaba da yin wannan chatting ɗin. Saboda haka babu yadda za a yi su iya buɗe wannan alama sai kai kaɗai da ka sa wannan alamar. Da zarar sun zo shiga cikin WhatsApp ɗin nasu, ba za su samu damar shiga WhatsApp ɗin ba, barantane ma har su chatting, kuma saƙon ma ba zai shigo ko da sun buɗe data. Idan kai sabo ne a cikin wannan channel ɗin tamu mai albarka, za ka ga wata ja alama a ƙasa, ka danna mana ita, ka danna mana like, ka danna mana share domin 'yan uwa da abokanan arziki su amfana da wannan bidiyo namu. Mun gode. Abin da za ka yi da farko, kowane irin WhatsApp kake amfani da shi, bi ma'ana ko GB WhatsApp ne ko kuma normal WhatsApp, za ka iya shiga. Amma yanzu mu za mu fara nuna muku a cikin, okay, normal WhatsApp. Har GB WhatsApp ɗin ma yana yi, kawai za mu nuna muku a hanya ɗaya ne saboda bidiyon kada ya tsayi sosai. Idan mun nuna muku a cikin normal WhatsApp, kun shiga cikin GB WhatsApp, duk hanyar ɗaya ce. Da farko za ka shiga cikin WhatsApp ɗinka kamar haka. Bayan ka shigo cikin WhatsApp ɗinka kamar haka, wannan ita ce fuskar WhatsApp ta normal WhatsApp, zai buɗe ma kamar yadda ka gani. Bayan ya kawo ka wannan fuskar, ga inda waɗansu 'yan ɗigo suke ƙwaya uku nan a gefen hannunka na dama, sai ka danna su. Bayan ka danna su, ga inda aka rubuta settings, sai ka danna akan settings. Bayan ka danna akan settings, ga inda aka rubuta account privacy security change number, sai ka danna akai. Bayan ka danna akai, ga zaɓuka nan har ƙwaya biyar. To amma abu ɗaya ne za mu yi amfani da shi a nan, ga inda aka rubuta two step verification, bi ma'ana sai ka danna akan shi. Bayan ka danna akan two step verification ɗin nan, kun gane, sai ka zo ka danna akan enable ɗin nan. Bayan ka danna akan enable ɗin nan, za su bi ma'ana yanzu misali kafin mu ci gaba, ya kaddara wannan wayar ba wayar ka bace, wayar matarka ce ko ta budurwarka ko ta ƙanwarka ko ta ƙaninka, ko kuma ta wani ce kake so shi ma ka rufe mai WhatsApp ɗin shi, ko kuma ta wata kake so ka rufe mata WhatsApp ɗinta ga baki ɗaya ma ta daina yin WhatsApp ɗin. To da zarar ka karɓi wayar ta kamar haka, bai kaddara wannan wayar ta ce a hannunka ba wayar ka ba, sai ka zo bayan ka shigo nan wajen ga baki ɗaya ka bi waɗannan hanyoyi da muka nuna muku a farkon bidiyon, sai ka zo ka danna lambobin da kake so ka danna na sirri ƙwaya shida. Bi ma'ana mu yanzu za mu sa 50 50, sai mu sa 80. Kun gani a nan sun ce mana "Confirm your PIN", sai mu danna 50 50 80. Kun gani kamar haka. To a nan sun ce mana "Add an email address to your account which will be used to reset your PIN if you forgot it." So gashi nan a nan safeguard ɗin nan, sai ku danna akan email. To bi ma'ana a nan email ɗinku kawai ake da buƙata ku sa kamar haka. Yanzu mu mun sa wannan email ɗin namu, so sai mu danna akan next. Bayan mun danna a next, sun ce mana "Confirm your email address", sai mu ƙara sa wannan email ɗin namu kamar haka. Bayan mun sa wannan email ɗin namu, kawai sai mu danna akan save. Gashi nan yana mana applying. Bayan ya gama a nan, kawai sai mu danna done. Bayan mun danna done gabaki ɗaya, yanzu kun ga mun riga mun gama. To sai mu fita gabaki ɗaya daga ciki. To yanzu misali a nan bayan mun fita, sai mu ɗan yi cleaning kamar haka. To yanzu muna so bayan mun gama mun ajiye mun tafi, so da zarar ya ɗauka ko ta ɗauka, za su shiga cikin WhatsApp ɗin nasu kamar haka. Bari ku ga abin da zai sa musu. Suna danna akan WhatsApp ɗin nasu. So kun gani a nan an ce musu "Enter your two step verification PIN". Wannan PIN ɗin da muka yi amfani da shi muka kulle musu WhatsApp ɗinsu, dole sai sun sa shi sannan za a buɗe musu.
Ga anan kuma an ce mana forget pin. Za mu iya forget pin. To, idan kai forget pin, wannan email address din da aka sa shi ma fa dole sai ka sa shi ka cire, sannan za ka samu damar buɗe WhatsApp din. Kaga in dai ba kai ne da hannunka ka samu damar yin sa wannan pin din da kai amfani da shi a ka sa a wayan matarka ko kanwarka ko budurwarka ko abokinka ba, so ko kaninka, to babu wanda zai iya budewa. So ko da ka yi wannan forgetting din, ba za su baka damar shiga cikin WhatsApp din ba, sai su ce ma ka sa email. So yanzu za mu sa wannan pin din, bi ma'ana bari mu sa wrong. Kun gani, anan mun sa wrong, sun ce mana incorrect pin, try again. To za ka yi ta sawa, za ta yi ta sawa, ya ki budewa, ta rasa ma ya aka yi ma wannan pin din ya hau kai. So yanzu mu za mu sa normal pin din kamar haka. To kun ga yanzu an riga an bude mana WhatsApp din namu. So yanzu misali bayan ka sa mutum ka gama da shi, bi ma'ana ya zo ya baka haƙuri ko ya gane kai ne ka sa mai, ya kawo ka cire mai. To idan kana so ka cire mai gabaki ɗaya, sai ka ƙara koma wajen waɗannan abubuwan ƙwaya uku, sai ka danna akan settings. Bayan ka danna akan settings, sai ka danna akan account, sai ka ƙara koma wajen two step verification ɗin nan. To anan kun ga wasu abubuwa nan ƙwaya uku. Anan an ce mana disable, anan an ce change pin, nan an ce change email address. To ko da mutum ya san pin ɗinka, idan baka yi disable ba, za ka iya canza pin idan ka danna nan wajen. Gashi nan sun ce mana two step verification, change pin. Za mu iya canza pin kenan. So anan kuma za mu iya canza email din da muka yi amfani da shi. So sai kuma yanzu idan muna so mu cire mutum gabaki ɗaya, muna so mu cire kawai wannan WhatsApp ɗin naka da muka kulle ma, mu cire mu buɗe ma shi, sai mu zo mu danna akan disable ɗin nan. Bayan mun danna akan disable, anan sun ce mana disable two step verification, sai mu danna. Bayan mun danna kawai, kun gani sun ce mana two step verification has been disabled. Mun riga mun cire wannan wanda muka kulle wa WhatsApp din nashi. So wannan hanyar ita zaka bi ka kulle wa matarka ko kanwarka ko budurwarka ko abokinka ko ƙaninka WhatsApp ɗin shi, har abada ba zai yi ba, sai idan kai ne ka ga dama ka buɗe mai. So wannan hanyar dama ita ce za mu nuna muku. Idan kun ji daɗin wannan bidiyon namu, ku danna mana like, ku danna mana share, ku danna mana alamar ƙararrawa, ku zaɓi all, yadda daga zarar mun ɗora sabon bidiyo hukumar YouTube za su ringa sanar da ku. Mun gode.